Ƙasashen Najeriya da Nijar sun ɗauki wani muhimmin mataki na ƙarfafa alaƙar tattalin arziki a tsakaninsu, bayan da suka sassauta wasu dokoki da ƙa'idoji da suka shafi shige da ficen motoci da kayayyaki akan iyakokin ƙasashen biyu. A ƙarshen makon da ya gabata ne shugabannin hukumar kwastam na Nijar da Najeriya suka gana a birnin tarayyar Najeriya Abuja, inda suka tattauna hanyoyin da za su bi domin sauƙaƙa zirga-zirgar kayayyaki da motoci, tare da rage duk wani tsaiko da jinkiri da ke faruwa akan iyakokin. A cewar jami'an kwastam, wannan mataki na da nufin bunƙasa kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu da inganta tattalin arziki da kuma taimakawa 'yan kasuwa da ke dogaro da safarar kaya ta kan iyakokin. Sun kuma bayyana cewa sassauta dokokin zai taimaka matuƙa wajen rage fasa ƙauri tare da ƙarfafa bin dokoki da oda domin tabbatar da cewa shige da ficen kayayyaki na gudana cikin tsari da gaskiya. Masana harkokin tattalin arziki na ganin cewa wannan haɗin gwiwa tsakanin Najeriya da Nijar na da matuƙar muhimmanci, musamman ma ganin yadda ƙasashen biyu ke doguwar iyaka da kuma alaƙar kasuwanci ta tuntuni. Ana sa ran cewa aiwatar da yarjejeniyar da aka cimma zai kawo sauƙi ga zirga-zirgar kayayyaki tare da samar da ƙarin damar kasuwanci da ci gaba ga al'ummomin da ke zaune a yankunan kan iyaka. Sahura Usman, FVM Hausa International.